Nasiri wajen mata alaikum kwaɗan da zama ta'aliqun ɗin. A wasahiha lan yutammima Buhari da Muslim ba su da'awar cewa duk wani hadisi ingantacce sun kawo shi ba. A'a, ai za a ga misali Tirmidhi yakan ruwaito daga Buhari cewa Buhari ya ce hadisin nan ingantacce ne, tare da cewa Buhari bai kawo wannan hadisin a littafinsa ba. Ina misali kamar hadisin huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatu. Buhari ya ruwaito cewa Tirmidhi ya ruwaito cewa Buhari ya ce hadisin nan ingantacce ne, amma tare da haka bai fidda shi ba. Shi yasa ba wai da hadisi ingantacce Buhari yake fitarwa ba, ko da a wajen hadisin ya inganta sai hadisi ya cika wasu sharuɗa sannan yake fidda shi a jami'in sai. Haka nan Imam Muslim ba wai da hadisi da ya inganta a wajensa yake fitarwa ba, a'a, akwai wasu sharuɗa na musamman da sai hadisin ya cika su sannan yake kawo shi a littafinsa.
Na'am.
Ko da yake rashin cika sharuɗan ba wai lalle yana nufin dole hadisin a ce ba ingantacce ba ne, a'a, bai kai dai matsayin wanda zai sa a littafinsa ba. Wa Muslimin wafaqahu. Imam Muslim ya dace da Buhari, ma'ana da hadisan da Buhari ya ruwaito sai a ga Muslim ma ya ruwaito, illa fi 20 ma 300, sai ko su hadisai kamar 320, kamar 320 wanda shi Muslim ya ruwaito amma Buhari bai ruwaito su ba, lam fi da bai zo da su ba. A ko Buhari ya ruwaito su amma Muslim bai zo da su ba, Muslim bai zo da su ba. Ina misali kamar hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, na cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wannan hadisin Buhari shi ya ruwaito shi amma Muslim bai ruwaito ba. Fa fi kilai ma bila takrari 4000. Shi yasa kowanne a cikin su akwai hadisai 4,000 a cikin sa in aka ɗauke wanda aka maimaita bi hulfin jari. Amma fa a nan akwai saɓani da yawa tsakanin malamai saboda yadda ake bi wajen lissafin yakan bambanta. Akwai wanda a lissafin suke haɗawa har hadisan da suke mawqufai da makadu'ai, wato hadisan da yake iyakarsu sahabi da wanda yake iyakarsu tabi'ai. Akwai wanda ba sa haɗawa da su. Shi yasa abinda dai aka tabbatar shine shi Buhari, Allah ya ƙara da gare shi, hadisan da suke cikin sa wanda suke marfu'ai musnadai ba maimaitawa sun kai kamar 2,600 da wani abu, da 70 da wani abu haka. Amma in tare da maimaitawa ne to hadisan da suke marfu'ai a cikin sa muttasilai sun kai 7,500 da wani abu, sun kai 7,500 da wani abu. To haka shi ma Muslim, shi ma hadisan da suke cikin sa in aka ware maimaitawa sun kai 7,000, wato in an haɗa wanda ya maimaita isnadi sun kai 7,500 da wani abu. Ma bihi ma mu'allaka, hadisin da yake ya zo a Buhari ko Muslim alhali an yi ta'aliƙinsa. Ma bihi ma, hadisin da yake ya zo a cikin Buhari ko Muslim mu'allakan alhali an yi ta'aliƙinsa bihi juzim, ya zamo ko an yi yanke da shi. Buhari ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, bai kawo isnadin ba, ko ya ce Abu Huraira ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko Sa'id ibn Musayyab ya rawaito daga Abu Huraira, Abu Huraira daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Wanda dai yanda nan gaba zai zo gare mu, hadisi mu'allaki shine wanda yake aka shafe wani abu daga farkon isnadinsa. Hadisin da yake an shafe wani abu daga farkon isnadinsa to sai a ce mu'allaki ne, kuma ko da shafewar ta haɗa har ƙarshe. Yanzu Buhari masalan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'allaki ne, ko masalan ya ce Imamu Malik ya ruwaito daga Ibn Shihabin daga wane cewa manzo Allah ya ce, to shi ma sai a ce mu'allaki ne, saboda me? Buhari bai ga Imam Malik ba, bari ba a haifi Buhari ba sai bayan mutuwar Imam Malik da shekaru 15. Imam Malik ya wafati 179, Buhari an haife shi 194. Shi yasa kenan ya Buhari ya karɓa ne dai daga wasu gagga daga almajiran Imam Malik.
Na'am.
To irin su wato Abdullahi bin Yusuf, haddasana Abdullahi bin Yusuf, haddasana Malik. Inda yake ya shafe wanda ke tsakaninsu da Imam Malik ya rawaito kai tsaye daga Imam Malik ya ci gaba ko da ambatan isnadin har zuwa ƙarshe, to sai a ce an samu ta'aliki. To hadisin da aka samu a Buhari ko a Muslim alhali yana mu'allake bihi juzim, ya zamo an yi yanke da shi, an yi yanke da shi, fa hawa sahihu. To wannan hadisin za a ɗauka masa cewa ingantacce ne.
Buhari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko Abu Huraira ya rawaito to manzo Allah ya ce kaza, ko sai Ibn Musayyib ya rawaito daga Abu Huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce kaza. Irin wannan lalle ingantacce ne. Gairuhu, hadisin da aka kawo a Buhari ko Muslim an yi ta'alikinsa, amma kuma aka faɗe shi bisa fuska ta raunanawa, kamar an ce manzan Allah ya ce, an ce manzan Allah ya ce, ko an waito wai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to adimal hukuma, ya rasa hukuncin da inganci, ba za a ce irin wannan hadisin ingantacce ba ne.
Na'am.
Lakinnahu sihhata aslihi yuri, sai dai ko da irin wannan, to duk da haka dai duk da cewa ba a ce ingantacce ba ne, to amma ya nuna cewa asalinsa ingantacce ne, ya nuna cewa maganar da hadisin ya kunsa tana da asali. Wantuƙida Buhari da Muslim sun gamu da suka akan wa'yansu hadisai 'yan kaɗan da suka ruwaito. Akwai hadisai 'yan kaɗan a Buhari, haka nan akwai hadisai 'yan kaɗan a Muslim, wanda wasu gaggan malamai suka ce wa'yannan hadisan bai dace a ce Buhari ko Muslim sun kawo su ba. Shine ma'anar sukan da aka yi akai, wanda ba wanda ya jagoranci wannan ma irin Dara Kuɗi. Dara Kuɗi musamman ya littafi akan bayanin hadisai da suka zo a Buhari ko Muslim wanda yake ganin ba su cancanta a ce sun zo ba, wanda ya kawo hadisai wajen 214. Kamar ma min nasiri, amma kuma sun samu masu taimaka musu. Akwai wanda musamman suka yi littattafai don kare Buhari ko Muslim daga irin wannan, cewa a'a, ai yanda shi a Dara Kunni yake faɗa abin ba kamar yadda ya ɗauka ba ne, cewa hadisan ne da suke da masoka a cikin Buhari ko Muslim yan tsiraru ne, ba su da yawa. Shine sun samu mai taimakawa kwarai-kwarai. To sai a tashi wajen matalikun ladal Buhari ko?
Allah ya saka da alkhairi.
Kamar shi sukan da ya yi wajen isnadi ne.
Yauwa, cewa wannan isnadin ai akwai magana akai, akwai wane ko a wane jinsa a wannan hadisin daga wane ba tabbatacce ba ne, saboda ga wani malami ya ce kaza, da daidai irin wannan. Yauwa, da daidai irin wannan.
Amma bai taɓa ingancin hadisan ba.
Na?
Bai taɓa.
A wani sai ta ya zama ya taɓa ingancin, wani kuma ba wai lalle ya taɓa ba. Yayin ya taɓa iyaka wannan hanyar ne kawai.
Dan zama kamar kuma su hadisan na Buhari da Muslim idan an ware su daban-daban maimaita wani su an ɗora wani yawa.
Ana ganin shi Buhari ya so ya ɗara Muslim, saboda Muslim yana kawo hadisai sau da yawa, ya maimaita, ya ta maimaita isnadin su. Yawwa, ya kan rawaito hadisi.